أفئدة من الناس فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Na'am, yayi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum ya wa musulmi. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, wadda ya daidai da 6 ga watan 4 miladiya shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Araf, za mu tashi aya ta 187. Amma kafin nan, kamar yadda muka alƙawari, akwai wasu ayoyi guda huɗu. Duk lokacin da muka zo karatu sai mun yi nasiha da su, mun tunasar da su. Ka san ayoyin? Wa bismillah, ɗaya bayan ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautata ma, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka akan abin da ya same mu. Abdulaziz bin Baz, Allah ya ji kansa, shugaban malamai na Saudi Arabia a wancan lokaci kafin ya mutu, da ya zo fassara wannan aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ce iyyaka na'budu ai ukhlisu al-ibadata laka la ushriku ma aka ahad. Shine ma'anar iyyaka na'budu. Da ya zo wa iyyaka nasta'in, sai ce ukhlisu lakal isti'anata ai wala asta'inu bi ahadin suwaka, wala asta'inu bi ahadin suwaka. Shine ma'anarsa, zan tsarkake maka, zan tsarkake neman taimako da gudumawa a gare ka kai kadai, ba zan haɗa ka da kowa ba a duniya. An fahimta? Har manzon Allah ba za mu haɗa da shi ba a nan mu ce muna roƙonsa ya fitar da mu daga wata musiba ko sharri. Wanda ya haka mushriki ne, kafiri ne, bai kuma san Allah ba. Ci gaba.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Na'am.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم. ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Wa in tad'uhum, Allah ce in kun kira su, su matattu gaba ɗayansu, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiran da kuke musu. Yanzu in ka kira manzon Allah, billahi alladhi la bai ji ba, Allah bai ji ba. Inda aka yi taƙayidi kawai yake ji shine waye da ya gaya mana wurin sallama. Nan ma ce in aka masa sallama akan mayar masa da ransa ne don ya ci sallama ne kawai. Amma duk wani kira bayan sallama ko neman agaji, ai ba ma muhallinsa ba ne. Yana da rai ma ana roƙonsa ne? Sai bayan ya mutu kuma? Ka taɓa jin wani sahabi manzala yana da rai ya roƙe shi wata biyan buƙata ko wata musiba da ya faɗa? Shi ne fa da kansa ya ce wa iza sa'alta fas'alillah, yake gaya wa wane ne? Abdullahi bin Abbas. Wa iza sta'anta fasta'in billah, kuma ya zo ci a roƙe shi.
Kuma ya zo ya ce a roƙe shi. Wa in tad'uhum, Allah ce in kun kira su, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiran da kuke musu. Walau sami'u, da a ce za su ji, mastajabu lakum, ba za su iya amsawa ba, su biya muku bukatan ku, su fitar da ku a musibar ku. Allah ce ba za su iya ba. Allah ce kai wa yawmal qiyamati, idan rashin tashin kiyama ta yi ta tsaya, yakfuruna bi shirkikum, duk wanda ku kira sunan sai sun butulce, sai sun kafirce ma shirkan da kuka ahe. Kiran wani wanda ba Allah ba shirka ne, kafurci ne. Za su ce ba mu ba ku ba, mu muka ce ku kira mu ba, mu ma Allah muke kira, mu ma shi muke roƙa, mun shiga fitina. Manzo ya je yaƙin Uhudu, an fasa masa kai, haka ne? Hadisin ya cikin Sahih Buhari. Har ma ya zo yana alkanutu, ya ce kaifa yuflihu qaumun shajju rasulahum ko nabiyahum. Yace mutanen da suka ji wa annabinsu ciyo, ya da su samu su rabauta? Sai Allah ya saukar da wani aya, laysa laka
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Kaji Allah yana alkanutu, alkanutu ma har yana kiran sunansu da wane da wane da wane. Sai Allah ya saukar da wani aya, Allah ya ce masa laysa laka min al'amri shay'un, al'amarin baya hannunka kai manzon Allah. In Allah ya ga dama ya musu azaba, in ya ga dama ya karɓi tubansu, amma dai sun yi zalunci, fasa maka kai da suka yi, amma dai sun yi zalunci. Amma kuma musu gafara, azabtar da su ba naka ba ne. To ya kenan? Haƙorinsa ruba'iyya aka cire masa, shi annabin da kake roƙa. To ya kenan? Wato kun san matsalar da muka samu? Wallahi waɗanda suka cutar da ƙasar nan da duniya baki ɗaya, 'yan bidiyan 'yan ɗariƙo ne. Suka ɗauko shegiyar aƙidarsu sai suka shigo da ita bayan gida cikin al'umma. Mutane ba su sani ba. Su a wurinsu ba ma manzon Allah ba, shehunansu ma ana roƙonsu, shehunansu ma suna kawo gudumawa. Akwai littafin da ake ce masa Durratul Kharida. Shehu Tijjani ya ce duk inda muridina yake, in ya faɗa wa fita fitina ya kira ni dan tsamar da shi, dan zuwan karanta muku. Ce zan zo tsamar da shi. Ya ce ka kira ni kawai. To wanda yake da wannan aƙida, ina ruwanka da manzon Allah? Shehin kama yana agazawa, shehin kama yana taimako. Hatta kai ma musulmai ba sa iya bambance waye manzon Allah waye Allah. Billahi lazi akwai mutum musulmin da suke gani irin tsofaffin nan da jahilai sukan gani da Allah da manzon Allah duk ɗaya ne ma. Wala akwai suke da wannan aƙida suke duk ɗaya ne ma. Sai za ka ga suke rantsuwa da sunan manzon Allah, suke cewa don manzon Allah, su ce don Allah, ce don manzon Allah. Ko gane ba ne? Don ya Rasulallah. Ko ba ka suke faɗa ba ne? Wallahi wannan aƙidan aka shigo mana da ita ta bayan gida. Yanzu muna son mu rarrabe ta, a bema Allah haƙƙinsa, sai karnuka suka taso suna haushi. Malam, karanta ɗaya ayar.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Wannan kan Wannan kan battama tana cikin ayoyin da damu yau a cikin Suratul Arafi tana ciki. To koma ɗaya, afa man yujibul mutarra amman yujibul mutarra.
يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله؟
La, la.
قليلا ما تذكرون.
Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma'allah. Allah ce waye idan ka shiga musiba, kai mutum ka shiga cikin fitina, wa yake tsamar ka? Wa yake yayo maka wannan fitinan? A ilahum ma'allah, kuma akwai wani Allah tare da shi? Babu. A ilahum ma'allah, kun yadda akwai wani Allah tare da shi? To mu da aqidar mu babu. Albishirinku, maganar muƙabala ta tabbata. Bari in karanta muku abin da ke ciki, ku bari in karanta muku. Ka ɗauka a kyamara? Abun nema ya samu, abun nema ya samu, abun nema ya samu. Wa an yuhsharan nasu duha, inna mau'idakum.
إن موعدكم الصبح.
A'a, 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 a'a. Inna mau'idakum yawmaz zinati wa an yuhsharan nasu duha.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Karfe 10 haka aka saka a ciki. Wa an yuhsharan nasu duha kenan, aka ce da hantsi ƙarfe 10. Bari in karanta muku na ɗanyi wani tsokaci. Aka ce Bauchi State Sharia Commission, Hay'ati Shari'a al-Islamiyya Wilayatu Bauchi, wato da Larabci kenan. Aka ce a Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Bauchi, Bauchi State. Assalamu alaikum. To kun shiru mana. Special invitation, gayyata ta musamman. Special invitation, gayyata ta musamman. Special invitation. To ku tsaya ku ji, bari mu je asalin gundarin abin da aka rubuta. Wanda ya rubuta sunansa Ibrahim Musa Yasin for chairman. To ina jin shi ne sa hannu. To ina jin kila na nufin chairman ɗin nan na Shari'a Commission ne yadda nake ji. Ga abin da ya ce bayan ya ce special invitation. Sai ce, "I am under instruction to formally write and invite you to an interactive session, munakasha, for clarification over your utterances made during Ramadan tafsir session in which you said, kai na manzon Allah ma ba ma so taimakonsa, karewanta kenan." Wato sun yi quoting ɗin magana ta ce. Shi ne ce, "Your kind response will go along with the generating the ongoing tension among public for the peaceful coexistence among the Islamic religion faithful." Turancin ma gashi da yadda yake. To nan ni abin da abu ɗaya ne yake so ne a tsokaci da suka ce over, suna neman clarification, wato ƙarin bayani, over your utterances, wato maganganun da na yi kenan in fassara su da haka, made, wadda ka yi during Ramadan tafsir session, wato lokacin da a lokacin wannan Ramadan kenan, haka ne? To sai suka ce wai, an gane, Your kind response will go a long way to generating the ongoing tension among public for the peaceful coexistence among the Islamic religion faith. To da suka ce tension da na haifar a tsakanin al'umma, wannan ƙarya ne. Tension ne a wajen 'yan ɗariƙu. Tension ne a wajen 'yan ɗariƙu, amma ba tsakanin al'umma ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka nan ba su yi adalci ba da suka ce an tada tension a tsakanin al'umman musulmi. Waye hankalinsa ya tashi? Waye? Waye hankalinsa ya tashi? Wa aka tayar masa hankali? Wallahi duk wanda ka gan hankalinsa ya tashi, wannan mushriki ne. Su ne kawai mushrikai ne. Su ne. Da hakan nan hukumar shari'a ba ki mun adalci wadda ce wai na tada tension a tsakanin al'umma. Kaga ya nuna wannan tun akwai wani abu, akwai lauje cikin naɗi. Akwai Abdallah Adam na Kano, kafin shigo ɗin nan ya bugo mini, ya yi wasu maganganu guda biyu. Ya ce, "Malam, da gaske ne wai an gayyace ka za ku yi muƙabala sati mai zuwa?" Na ce masa yes, kuma na amsa. Sai ce, "Malam, ina da maganganu guda biyu. Na ɗaya, ai mu ma da muke Kano a cikin kwanakin nan da jiya da yau, na faɗi irin wannan magana taka. Me yasa mu ba a ce za yi muƙabala da mu ba?" Sai na ce masa, "To ai da ni da ku ba ɗaya ba ne. Da ni da ku ba ɗaya ba ne." Sai ce, "Malam, haka ne. Me yasa da ni da ku ba ɗaya ba? Ku a ganin ku me yasa dan ce da ni da su ba ɗaya ba ne?" A'a, ku tsaya ku ji. Ai a yadda aka bani satan amsa, kun ga dai na farko cikin wannan ba a faɗi da wa da mu yi muƙabalan ba, ba a faɗi da wadda za mu zauna ba. Ai ina da haƙƙin a gaya mini da wa da mu zauna, ko ban da wani haƙƙi? Zan je ina shari'a ne ban san da wa nake ba? Za a yi ƙarana ne ban san wa yi ƙarana ba? Ya saɓa ma dokoki. Ko 'yan sanda suka gayyace ka, ya kamata a invitation su gaya maka dalilin da yasa ake gayyatan ka. In za ka tafi da lauyanka, ka tafi da shi. Amma kaga gaba ɗaya ba ambaci sunan wani malami ba ko wata ƙungiya, amma dai sun ambaci topic. Alhamdulillahi, tunda sun ambaci topic, kaga ai ba zan yadda ba in aka je a zama a je menene out of topic, a kansa da a tsaya, tunda shi ne na faɗa. Kamar yadda na faɗa, ba sunan wata ƙungiya, amma an ban satan amsa. Kun san dalili? Muna da ɗalibai ko ina a ƙasar nan. Wallahi tun kafin takardar ta zo, na san da ita, an gaya mun abin da aka tattauna, komai na kunne na. Haka wanda ya kawo yana da ya kawo, nace sannu da zuwa, ka kawo mun aika na ne? Ce eh, to ba ni sa hannu a acknowledgement, na sa hannu a copy ya tafi da shi. A yadda aka gaya mini, akwai ƙungiyan 'yan ɗariƙu, akwai wadda aka ce zai gayyace su, ai zai wakilce su a wajen muƙabala. Shi ma Abdallah na Kano ya gaya mini, ya ce, "Malam, ana so a sa wasu yara su ma rashin kunya, bai kamata ma kai ka je ba." Sai na ce, "Wallahi dan je, wallahi zan je." Saboda me? Ba zan ba da wata ƙofa ba, balle a ce ni ma Abdul Jabbar ne. An yi ta nema, an yi ta nema, ya ƙi, to ni ga ni. Ko gane ba ne? Kuma wanda ake ce zai mun rashin kunyan da aka ambace shi, bai isa mun rashin kunya ba. Kun san abin da yasa bai isa ba? Ai akwai chairman na zaman, na kuma san shi. Shi in ya bashe mun rashin kunya, to shi da kansa ya kawo ƙarshen zaman. Don ya zanto in ba ilimi ne za a tattauna ba, kaga ai ba bukatan kuma a yi zaman. Al'umma za ta bani uzuri cewa ba ilimi ne aka zo a tattauna ba, hayaniya ce. To amma yanzu in ban je ba, ya ce, "A ai malam ya gudu." Ai ina da ƙwaƙwalwa, saboda akwai abin da suke so su cimma, kuma da ku hararo shi. To yanzu ku bar wannan abin da suke so su cimma din, kuma ba kuma insha Allah ba za su cimma masa ba. Ku bar shi.
Abin da muke magana, akwai ƙungiyar Izala ta Bakin Kura. An gaya mu wadda zai wakilce su. An gaya mu, an gaya mun, ku da Allah ku saurara. Akwai a 'yan Ƙadiriyan Bauchi, a 'yan Ƙadiriya ta Bauchi, an gaya mun wadda zai wakilce su. Na san shi, ya san dama. Ni nawa ne? Ni ɗaya. A ɓangaren Bakin Kura, kamar da gama, akwai wadda zai wakilce ni. Dama yakan mayar min da raddi, amma ban taɓa kula shi ba. Na uku, na Izalan Gwallaga. Allah ku saurara ku ji mana, muna so mu yi adalci ne. Su ma an ce su kawo wadda zai wakilce su, amma har zuwa yanzu ban san wadda zai wakilce su ba. Shin Disina ne? Shin Shaya'u ne? Waɗannan da duka almajirai na ne, kuma su ne ido a Gwallagan. Bayan su, bana ji a Gwallaga akwai wadda suke da shi dai tankare ne. To duk almajirai na ne. Da haka nan yanzu muna jira mu ga wanda ni na koyar da su waɗannan tauhidin, su Shaya'u, su Disina, su ne kuma za su zo yau su yi muƙabala da ni. To yanzu abin da za mu ce, rana ba ta ƙarya, sai uwar ɗiya ta ji kunya. Saboda hakan nan ni a shirye nake. Abu na biyu, a wannan magana, wannan takarda ba su yi maganar security ba, kuma is very important. Ya kamata a yi maganar security da ni za a bani, ba su faɗa ba. To amma alhamdulillah na hutar da su, ni ina da security nawa, ni ina da security nawa. An gane wannan? Ina da security nawa. Idan gwamnati ta tura nata, walillahi alhamdu, amma dai ni ina da nawa. Kuma duk inda je a ƙasar nan ko Abuja, da su nake tafiya. An gane wannan? Abu na uku, shawaran da ku nke so dan baku, kowa ya kwantar da hankalinsa. Abu ne na ilimi, ba na faɗa ba ne. Ai tambaya da su musu. Saboda hakan nan, wallahi, Allah ku saurara, ku saurara mana ku ji, ba wani abin tashin hankali a ciki. Mutum ɗaya tak ni zan ɗauka cikin ɗalibai na ya riƙe mun 'yan wasu littattafai, in na ɗan sa alama ya riƙa ɗan dubo min gurin. Amma ku gaba ɗayan ku wurin nan ba buƙata ma ku je ku. A'a, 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 ku saurara, a'a, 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 ku saurara mana. To ai ba ku tambayi venue ba ma. Ai ba ku tambayi venue ba. Ai ban gaya muku venue ba. Da an ce a gidan sarki ne, amma an ɗaga, yanzu ba a gidan sarki ba ne. A gurin da ake ce DEC, Development Exchange Center, a nan za a yi, Ahmadu Bello Way. Time, an yuhsharan nasu duha 10. An gane wannan? Yawwa, abin da yasa nake ce ba sai kun je ba, ina ganin ai za su yi adalci a sa shi live, live, duk duniya, duk Najeriya, kowa ya gani. Nan ne za ku tabbatar cewa an yi adalci ko ba a yi ba, kuma tattaunawa na ilimi ne ko ba na ilimi ba ne. An gane wannan? Yawwa, saboda haka nan ni ina ganin ba sai kun je ba. Don yanzu idan kuka je, wasu su iya makale ce ai ya sa ɗaliban sun je sun tada hankali. Ka san shi mai neman kuka, in ka je da kashin awaki sai matsiyaci ce, "Wayo, ya kace ni?" Sai ta yi. Kun gane? Idan sun sanar da, ina jin ba zai wuce a kafafen watsa labarai na nan Bauchi da muke da su ba, sai ku je ku buɗe, tun da dai ƙarfe 10 ne live. Haka nan ba buƙatan ku je. Ni zan je daga ni sai security na, sai mutum ɗaya tak da dai ɗan taya ni ɗaukar 'yan littafan da dan je da su. Littafan ma ba masu yawa dan je da su ba. Ni ba 500 dan je ba, ba 300 dan je ba. Wallahi ni ba dan cewa ana buƙatan wasu abubuwan ga biri ga waina karanta a littafi ba ne, da wallahi littafi ɗaya ba zan tafi da shi ba. Domin duk abin da zan kawo yana kaina. Ban rikice ba.
Ko huɗuba da nake a nan ina riƙe takarda? Duk abin da nake so in faɗa na wulga ɗaya na riƙe. Kaga wannan wata ni'ima ce. So don hakan nan mutum ɗaya ne tak.
Sai alarammanka.
A'a, alarama ba zai, a'a, a'a, a'a. Ni ma dan zama alaramman kaina. Ba za ka je ba, ba za ka je ba, babu. A'a, babu. Ba za ka je ba. Ba za ka je ba. Ba za ka je ba. A'a, babu. Na'am. Ku tsaya ku, da Allah, please, da Allah, please. One by one, da Allah. Please sit down, sit down. Kowa da ba shi daman magana. Da Allah ku tsaya, da Allah. Gaskiya ne. Abin da nake cewa ba, idan ba ku manta ba, ai an yi muƙabala da ni a gidan sarki. Kuma su duk waɗannan ƙungiyoyin su aka gayyata, sun san ni, na san su. Sai dai bambancin na yanzu da can, wancan da iyayensu muka yi. Da iyayensu muka yi. To yanzu waɗannan tun da an ƙinƙishe su, an gane? Sun girma, sun fara cara. Ku bari mu yi da su. Ku bari mu yi da su. Ai, a'a, a'a, a'a. Ya kamata mu zama masu dabara, masu wayo da hankali. Kullum idan abokin gabanka yana son ya kashe ka da makaminka, kar ka ba shi dama. Yanzu idan na tambaye ku, na ce shin, kamar da Abdullahi ke gaya ma Kano, ce, su ma na maganganun sun faɗe ta. Suna ta ma faɗa ma. Akwai da ma yau ce dai mayar Baba is possible raddi ma, Barista Isiyaka duk suna ta yi. Ahli sunna suna ta mai da raddi. Ko gane ba ne? Suna ba da kariya ma abin da faɗa, cewa abin da faɗa haka yake. To amma na ce masa da ni da shi ba ɗaya ba ne. Na dawo kan wannan magana. Me yasa na ce masa da ni da shi ba ɗaya ba ne? Saboda ni na daɗe tsawon lokaci ina wannan da'awa sama da su. A dukkan ƙungiyoyin nan, da wuya ka samu wata ƙungiyar da ba ta da tabo game da ni. Ko na mayar ma shehinta raddi kan wata maganarsa, ko shugaban ƙungiyarsa raddi, ko mu'assasi na mayar masa da raddi, to yana da wannan ƙullin. Yanzu yana ga ga dama ta samu. Ya za a yi ga common enemy a taru masa, a yi amfani kuma da siyasa, a ce an rufe masallacinsa ko an hana shi karantarwa. Wannan kuma insha Allah ba ku isa ba. Wannan kuma ba ku isa ba. Sha'a man sha'a wa aba man aba.
Maimaita, sha'a man sha'a. A maimaita mana. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Sha'a man sha'a wa aba man aba.
To ku saurara. Suna son su mai da abun siyasa ce. Kuna gani? Akwai role ɗin da ake son siyasa ta yi playing. Kuma duk mai hankali ya sani. To amma kamar yadda na faɗa, shi wadda ake so a yi amfani da shin, insha Allahu, damuwan gabansa ma ta ishe shi. Damuwan gabansa, abin da yake fuskanta a gaba, wala ta ishe shi. Wala ta ishe shi. Kuma duk mai hankali ya san haka. Saboda haka nan, su yi amfani da shi, ya shigo cikin dagan, ya shigo cikin fagen. Ai Abdul Jabbar ma da aka ce an rufe masallacinsa, ai an ƙure shi. Ba ƙure shi ba? Ni za a ƙure ni? Ta yaya? Ni ba taɓa tunanin ma da ƙure ni ba. In dai Ƙur'anin da yake gabanmu shi za a karanta, in dai hadisan da suke gabanmu shi za a karanta, to ba na jin wani malami a duniya da zai zo ya faɗi abin da ya saɓa ma abin da na faɗa.
Insha Allah. Insha Allah.
Dan ba da ka na yi ba, ba kuma son zuciya ba ne. Ko gane ba ne? So da haka yasa nake cewa ku kwantar da hankalinku, kada mu ba su wannan daman. To shin bayan an yi muƙabala in an tashi sai yaya kuma? Za a je kotu ne a ce an kira Malam Idrisu muƙabala bai zo ba, Ko a an kure shi ne yanzu aka bari kotu ta yi masa hukunci, to bari muka kotun da za mu je kuma. Ai hawan hawa ne, ai zo mataki na farko ne bayan muƙabala. Ai a Kano ma sai da aka je kotu aka shekara guda ana yi, ko ba haka ba ne? To mu ma sai a bi wannan matakin, tunda wancan salon suke so su ɗauko, sun manta da ni da Abdul Jabbar usulubin mu da abin da ba ma ɗaya ba ne.
Kiristanci da Musulunci ɗaya ne?
Kiristanci da Musulunci ɗaya ne? Sai yasa nake ce muku, ni in ra'ayina ne, ba na son ga ɗalibi na ko ɗaya a wurin in ba security na ba. Balle ma wani ya ce a ya tura taho da ɗalibansa sun zo sun tada hankali. A'a, wallahi ni ba ce kowan ku ya je ba. Wallahi in sun kai 1000 ba na Bauchi ba, billahi alladhi la dan tattauna da ni da su, za mu tattauna da ni da su ni kadai. Don shi da Abdullahi cewa yake wai malam, wallahi malam ba da ka je kai ɗaya ba, dole mu ma mu shigar cewa ba ruwanku, ni ɗaya na isa. E tak na isa. Ba a ilmanci fada ne? Ba a ilimi ba ne? Kuma wannan ya yi magana, wannan ya yi magana, wannan ya kawo dalili, wannan ya kawo dalili. Wallahi in sun kai 1000 dan zauna da su, in sun kai 1000 wallahi dan zauna da su. Ni baƙon muƙabala ne? Duk ƙungiyoyin nan da suke rayuwa a Najeriya, wallahi ba wadda ban yi muƙabala da ɗaya daga cikinsu ba. Kun san na yi da 'yan da'awa, haka ne? Har suka kafirta ni don ban kafirta Izala ba. Kun san su waye Laddo, kaji ɗaya? Na yi da 'yan Shi'a sama da wata guda, ku ba ku sani ba. Tun safe har dare ake kaiwa farkar dawowa na daga Madina. Kaji biyu? Mun yi da 'yan ɗariƙu, ko gane ba ne? An yi na gamayya ma. Bayan haka mun yi da 'yan Izala ma, kuma mun yi da Boko Haram, mun yi da Jama'atu Tabligi ma a wannan masallacin wadda kusan bata da yawa ma. 'Yan Ahmadiyya ma da mun tattauna da su. To meye ne bako a gurina har a ce sai wani yayi haɗaka da ni? Kai haɗaka Abdullahi, ku yi haƙuri ku banni ni Idrisu, kai kaɗai gayya, ba ruwanku, kada wani ya sa baki. Yawa, ba kar wani ya sa baki. Yawa, in ce dai aƙida ce, to ai an shayar da mu, an shayar da mu aƙida a Madina, mun kuma shata a tushenta, wadda manzo Allah ya ce imani zai yi yawo a duniya, a ƙarshe zai zo ya tattare dawo Madina, kamar yadda macijiya za ta bar raminta ta je ta yi ƙoto ta zo ta tattara ta shiga. To mu fa a Madina a karantar da mu. An gane wannan? Don haka nan ku kwantar da hankalinku, kada ma ku je gurin. An fahimci wannan? Taib, bismillah.
Wanda yasa nake magana. Saboda a baya ba mu da wani tsari na media.
Eh, na media.
To yanzu muna da tsari na media. Su ba za mu bari wasu su kawo midiyan su ba.
A to a dole, a dama ai dole a babi na a saura a na gamshi ka. Dama a babi na adalci dole su bari yan midiyan mu su ma su je su ɗauka. Saboda haka bai in ba su yaka ba za mu yi korafi mu ce ko an yanke ko an yi editing. Su ma suna da hankali da tunani, ya kamar ce malam kawo yan midiyan ka su ma su ɗauka. Saboda haka nan dole da mu tafi tare da yan midiyan mu su ma su ɗauka. To ai Abdul Jabbar ba daga sun bashi dama, shi ma sun bashi dama. Yawa, don nan yayi a na fahimce ka.
Yawa, saboda ai abin da ta jawo ma bidiyon mu ne fa muka aka yi live.
Eh, aka yi live.
Suka yi amfani da suka yanke.
Suka yanke.
To in ba su ba mu dama mu muka je muka ɗauka muka watsa mu duniya live ba.
Live ba.
To ba mu gamsu da mu watsa wanda za su yi ba.
Kuma ya kamata idan za a tafi, a tafi da bidiyon cikakke wadda na yi bayani. Ko gane ba ne? A tafi da shi. Tunda su waɗannan 'yan ɗariƙun sun yanke shi iya yadda suke so su cimma burinsu, kuma wallahi wallahi ba za su cimma ba. Wallahi sai dai baƙin ciki ya kashe su, wallahi ba za su cimma ba. Ni na ina da yaƙinin Allah yana tare da mu.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم.
In yaquluna.
إن يقولون إلا كذبا.
Wa inna jundana, wa inna jundana
جندنا لهم الغالبون.
Kataballahu.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي.
Khalas.
إن الله قوي عزيز.
Shikenan, ka ƙarisa time.
Condition kamar yadda aka yi, tunda copy suka yi.
Eh, kwafi suka yi daga Kano.
Idan aka zo wannan tafsirin da aka yi ranar Juma'a wancan sati, ai akan ta ake magana, sai an sa ta daga farko zuwa ƙarshe. Wannan shine baseline na tattaunawa. Sannan sai sun yi kuma tambayoyi kamar
A'a, kana ji? Ai sun ce wannan kalman da na faɗa cewa manzon Allah ma ba ma son taimakonsa, ƙarewanta kenan. Ko ba ka suka kwafi ba? Ai duk bayanan da na yi, ai ba su ɗauko su ba, sun yanke. To amma da suka ce a ai ga wata kalma, suka ce for clarification. To tunda bayani suke nema, ai ni na yi, ba shi kenan ba dai. In ma su an yanke ne ba kai musu sauran ba, to ga mai maganan a gaban ku da bakinsa zai ƙara bayyanawa. Ko gane ba ne? Ba matsala. Ai magana bakin mai shi tafi daɗi. Tunda dai za a ba da dama yi bayani, to ai ni din ne. La'alla bayanin ma da dan ƙara ya fi na wanda yake cikin wancan. Ko gane ba ne? Kuma an faɗi salaf ɗina. Ko gane ba ne? Da haka ba matsala. To wani, alaikum salam. To karatunmu fa a gurguje saboda mu je tafsirin mu. Kan wannan gabar.
Abin da ya taso da ni daga wajen aiki ne.
Daga wajen aiki kake, abin da ya taso ka Kan wannan abu.
akan wannan. Tun da rana ake nema na saboda waya na ta ci.
Tun da rana ake neman ka saboda wayanka ta ci screen.
Ƙarshe aka bi ni wajen aiki.
Ƙarshe aka bi ka wurin aiki.
Wanda yake aiki a Religious Affairs.
Wanda yake aiki a Religious Affairs ko dai Shari'a Commission kenan.
Yawwa.
Eh.
Su yan ɗariƙu, abin da ya zo ke gaya mu.
Ɗan ɗariƙu su abin da ya zo ke gaya maka.
Su suka rubuta wannan takarda.
Su suka rubuta a na kuma na sani mana kai kuwa, haba, to wai ka faɗa, ai na sani.
Kalman point da nake so na je.
Eh.
Su sun je ne ma ba akan ayi muƙabala.
Ba sun je ne ma akan ayi muƙabala ba ma, a ba shi ba ne. Ba sa buƙatar muƙabala. Ai na san, ai yasa na ce maka
A rufe, a zo a rufe masa.
A rufe masallaci, ba na sani mana. A'a ba. Idan ka banci magana ta, saurara ka ji kai. Saurara ka ji. Da Allah ku saurara. Aba. Da Allah ku saurara. Kare fa ya san gidan mai babban sanda. Wallahi. Kaga kamar yadda wannan ya faɗa, so buƙatar su ba muƙabala ba ce. Sai yasa na ce maka ai an shigo da siyasa ciki. Kwana biyu na saurari wani zindiki munafiki. Yana har kiran gwamna yake, yana zuga shi. Cewa ka ɗauki mataki, ka ɗauki mataki, ka ɗauki mataki, muna tattara mutane. Wace uwar kake tarewa? Kana ma da jama'a da kake tare su kai? Wato suna son su yi masa mai ingiza mai kan turuwa, ya faɗa ramin da har abada to wallahi ba zai fita ba. Wallahi duk wanda ya taɓa wannan da'awan zai faɗa da ramin da har abada ba zai fita ba. Ina da wannan yaƙini, wallahi ina da yaƙini. Wa kake Usman? Jini. Sai yasa ai na fahimci ko ce kada mu ba su dama. Ba sun ce muƙabala ba ne? To a je a yi. Saboda idan ba mu je ba, ai sun samu damar su, to ai kun ga fitina yake nema, ya faɗi magana, an ce ai muƙabala, ya gudu, ya gagara. To in aka ce kuma bata sai me? Sai me? Idan abubuwan da na faɗa na kawo su, Ƙur'ani, hadisi, Buhari, me ya rage kuma? Me ya rage? Kuma na kawo maganganun magabata ba nawa ba. To sai me ya rage? To amma yanzu in ba a je ba, ai sun samu bakin magana. To mu ba za mu ba da makamin da za a yaƙe mu ba da shi ba. Sai sa na karɓe ta da farin ciki, na ce masa, kansan na wane ne, Abdul Jabbar, kwamishina ne ma na Religious Affairs ya kai masa, da kuma yan media aka ɗauka. To ni nan wani masanja ne ma ban ma san shi bai, kawai zai ce mara ga aika, na ce alhamdulillah, kawo na sa je ka. Ko gane ba ne? Saboda ni na ɗauki abin sai simple. In dai muƙabala ce, munakasha ce, billahi lazi ban taɓa kwana da shakkanta ba. In ka kana shakka abu, abin da kake kai baka yi da gaskiya ba kenan. Allah wadai in riƙe aƙidar da ba dan iya kare ta ba. Allah wadai, Allah kare hana ni haka. A ce ga wata aƙida ta da nake son haɗu da Allah da ita in na mutu, kuma a duniya ma ba dan iya karewa ba, to in naje gaban Allah fa? A ce wannan aƙida ta ce da nake in fata in mutu in haɗu da Allah, a ce a duniya ba dan iya kare ta ba, to wallahi da wannan aƙidar da ba dan kudura ta ba.
Saboda haka ne duk wata aƙida ta ba ma wannan ba. Don Allah ƙalubalance ni ka ce in baka hujja ta akai. Ko ce ce.
Kuma ko kana kan hanya ne.
Ko ina kan hanya ta, lokacin da na faɗa ban san me na faɗa ba ne? Da haka nan kwantar da hankalinku. A taƙaice malam, kai kuma lokaci ka zama na ƙarshe, last.
Malam, kada su yi yadda suka yi mana a gidan sarki a game da maganar midiya nan. Kar ka yadda a yi wani magana in ba tare da midiya da su ɗauka. Don lokacin
Kun ta kaga Bilal wannan, ina je da shi aka je, shi ya tafi mun da littafai na. Inda ai magana ba haka ne, haka suka yi, haka suka yi, haka suka yi. Kun ga Bilal, da Allah ku saurara shi, da Allah haba. Muƙabalan da aka yi a gidan sarki a shekarun baya, shi wannan Bilal shi ya ɗiba mun littafai na muka shiga da shi. Wallahi idan ina magana, in aka kawo musu makirhon ma sai su ture, wai ba sa son maganarsu ya fito ciki, sai sa ka ji maganarsu ƙasa ƙasa ƙasa. Ƙarshe dai Ado ya fashe da kuka ma. Ko gane ba ne? Wani lokacin kamar yadda ya faɗa, soket ɗin ma wani cirewa yake a ɗauke wuta. To mu yanzu abin da muke cewa, za mu tafi da 'yan midiyanmu su ɗauka, kuma ku ɗauka a kuma yi shi live, kowa ya gani live. To me ake ɓoyewa? Ai addini ne, kuma dukanmu addini muke yi. Za a ɓoye? Kowa in ya ji gaskiya ai ya santa, kuma inda hujja take ka sani, inda mai kame-kame yake da ka ji.
فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Na'am.
أولئك الذين هداهم الله.
Na'am.
وأولئك هم أولو الألباب.
Allah ya ce fa bashir ibadi. Manzo Allah ke wa bayina albishir. Su wane ne? Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Su ne sukan saurari magana daga wurin kowa, amma fayattabi'una ahsana, sai su zaɓe hujja su bi. Ulaika alladhina hadahum. Allah ce wannan su ne shiryayyu. To abin da muke so da ku, ku saurari magana ku ji, amma ku saurari waye mai hujja. An fahimci wannan? Waye ɗan kame-kame? Kuma ni daga ci dama idan na je dan gaya musu su ji tun yanzu, ba fita daga topic. No out of topic. Ka ɓata ma kanka lokaci, ka ɓata masu sauraro lokaci, ni ma ka ɓata min lokaci, alƙalin debate ɗin ka ɓata masa lokaci, ba za mu yarda da wannan ba. Topic ne akan magana menene? Istigasa, neman gudumawa in musiba ta samu mutum, wurin wa zai koma? Wurin manzon Allah ko Allah? Shi bayan wannan ba wani topic.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ula'ika.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. وأولئك هم المهتدون.
Allah ka sa mu a cikinsu, wadda idan musiba ta same su ba sa kiran manzon Allah, ba sa kiran mala'ika ko mala'iku, ba sa kiran shehunai, ba sa kiran waliyai, ba sa kiran autadu, ba sa kiran agausu. Wa suke kira? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu daga Allah muke, kuma gare shi muke koma, ba wurin wani ba. Wannan ita ce aƙidan da muke so mu mutu haɗu da Allah da ita. Yawwa, yawwa.
Akwai wata aya ɗaya kafin mu shiga.
To, to.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت
Yes, yes.
قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم
yastabshirun. Haka ne. Allah ya ce, wa idza
ذكر الله وحده.
Idza dhukira Allah wahdahu. Allah ya ce idan aka ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirati.
Zukatan waɗanda ba su yadda da tsayuwa gaban Allah ba sai ta ji kyama. Shine ishma'azzat, sai ta ji kyama. Ya za a ambaci Allah shi kadai, a ci a nemi taimakonsa shi kadai, a nemi agajinsa shi kadai? Shehune ba su shigo ba, gumaka ba su shigo ba, manzon Allah bai shigo ba, shi kadai. Kai, wa idza dhukira alladhina min duni, in aka ambaci wadda ba Allah ba, aka ce shi ma yana taimakawa, idza hum yabsika, suna jin daɗi, wannan ai ahali ne, wannan namu ne, wannan namu ne. To mu ba ma cikin masu wannan aqidar. Mu ambaci Allah shi kadai daɗi muke ji, in an haɗa shi da wani haushi muke ji. Ita ce aqidar mu. Ko gane ba ne? Wala mu an haɗa Allah da wani haushi muke ji, mu ji kaman za mu fashe. An ƙwace ma Allah haƙƙinsa, an haɗa shi da halittansa, bawansa da ya halicce shi shi kadai, ba shawara da shi, a haɗa shi da shi, wala haushi muke ji. Wala wani ita ce aqidar mu. Amma ka ambaci Allah shi kadai, wala daɗi muke ji. Wannan ita ce aqidar mu, ba boyo boyo. Malam, mu je karatun mu. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce man yudlilillahu fala hadiya la, wadda Allah ya batar saboda mummunan zaɓin da shi kansa yayi mutum, idan Allah ya batar da shi a wannan yanayin, fala hadiya lahu, ba mai shiryar da shi. Sai za ga wannan abin da suka zaɓa ma kansu, duk abin da kake ba za su shirya ba, saboda Allah bai shiryar da su ba. Wa yazarhum fi tughyanihim, ya Allah dai cikin batan su ta ɗemuwa, su ta ɗemuwa, tunda sun ga gaskiya sun kita, sun zaɓi bata, to ba mai shiryar da su. An fahimci wannan? Ci gaba.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها. قل إنما علمها عند ربي.
Na'am.
لا يجليها لوقتها إلا هو. ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا
bagata.
يسألونك كأنك حفي عنها. قل إنما علمها عند